بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai albarka. Yau muna Talata 10 ga watan Zulhijja, Zulqa'ada. Muna 10 ga watan Zulqa'ada, watan 11 kenan a cikin hijiriya, a wannan hijira ta shekara ta 1447, wacce take daidai da 28 ga watan Afrilu miladiya shekara ta 2026. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi na risala wanda muke da sharhinsa a hannu na Asamarud Dani. Littafi ne da yake bayani akan ibada, musamman a fatoyi na fahimtar mazhabar Imam Maliku. To alhamdulillah, har yanzu dai muna cikin sallah, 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 sallah. Lalle sallah lamarinta babba ne. Wasta'inu bis sabri was sala. Allah ya ce ku nemi taimako da haƙuri da kuma yin sallah. Duk addinin da babu sallah a ciki to ba addini ba ne. Tsakanin musulmi da kafiri sallah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafin yayi Isra'i da Mi'raji, ko ai Isra'i da Mi'raji domin yi akai da shi, subhanallazi asra bi abdihi. Allah ne Isra'i da Mi'raji da manzon Allah. Yana yin sallar nafila nafila nafila, bayan kuma ya je ya gana da Allah aka bai salloli guda 50, aka dinga ragewa har suka dawo guda 5. Akwai nafilfili da yawa, duk abin da ya faru da musulmi sai ga an kora shi zuwa ga sallah. Akwai irin sallar idi da muka karanta a jiya, akwai magana sallar jana'iza, an gane ai, akwai sallar duha, akwai shafa'i da wuturi, akwai raka'atul fajri, akwai ainihin wato sallar roƙon ruwa, akwai sallar neman hasken rana, akwai sallar neman hasken wata kamar yadda yau ciki za mu shiga. Sannan kuma akwai nafilfili da yawa wanda dai so ake bawa kada ya bar Allah. Bayan sallolin nan guda 5, azhar, la'asar, magariba, isha, asbahi, to kullun so ake mutum ya zamana yana kulawa da nafilfilin nan. Yanzu irin su walaha ɗin nan, akwai irin su sujudu shukuri, akwai irin su sujudu tilawa, an gane yayi, akwai raka'a bi bayan an yi dawafi. Duk dai zaka ji dai sallah sallah sallah, saboda ita ce gurin ganawa tsakanin bawa da Allah. Kuma babban abin da ake nema ga bawa, duk sanin Allahnka, ko ka kai ka kai ka kai, to kuma ka zama kaman a gurin sallah ma kaman yanda ka mazalanta. Can ka kai inda ka kai, nan kuma kaman ma yanzu kake ɗokin sallar. To shine ka samu baƙa'i da fana'i, ka samu fana'i da baƙa'i. An fahimta yi. To yau za mu shiga sallar da ita ba sauran irin salloli ba ce. A kware da gaske, gaba ɗaya a salloli babu irin wannan. Yau karatun wata iriyar sallah ce wadda babu irinta a cikin salloli, kuma nafila ce. Kafin buɗe littafin, sallar roƙon hasken rana. Ita sallar neman hasken rana ba irin sauran salloli ba ce, raka'a biyu ce kuma raka'a huɗu ce. Ita raka'a huɗu ce kuma raka'a biyu ce, raka'a biyu ce, raka'a huɗu ce. Imana yawa, kuma jam'i ake, kuma zureriya ce.
A kware da gaske zureriyar sallah ce. Kaga dai in aka tsaya inda hantsi ta daman da hantsi lokacin da ya cancanta a yi sallar walaha ko sallar idi, a lokacin ake yin ta. Idan liman ya zo daman fa sai ƙwararre a fili zai yi. Sai ƙwararren liman, sai wanda ya haɗu, in dai yanda ake son ta a yi ta ra'ayi, sai wanda ya haɗu. Eh, sai wanda ya haɗu. Kuma ba a huɗu ba, ba a huɗu ba irin yadda ake a juma'a, kuma ba a huɗu ba yadda ake a idi. Sai dai in liman ya yi wa'azi kuma wannan bayan ya an gama, to babu laifi. To dai yaya take? Kaga idan ya miƙe a raka'a farko, eh, kabbara, sai ya karanci Fatiha. Idan ya karanci Fatiha, to ala gafata malam, ana so ya fara alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi suratul baqara, hizifi 5 ɗin nan ya share shi a zama. Sai ya share hizifi 5 shi, eh, ana cin sa. Kaga yanzu wannan dukkan gaba masu ɗaukin limanci in ba haɗu haka kai ba, kaga dole ce malam bismillah, sha'a bismillah. A an ai ku ne liman, ai an ga ku kuke ta ƙoƙarin ku wuce gaban mutane a alhar saboda a shiru. Ai ka san a kasuwa ko a gurin haɗuwa da an zo sau sai ga wani wub, shi wai shine liman. To irin wannan ku kira shi, ku ce ai mun ga kana da kwaɗayin wuce kai mutane zalla, ce a ai wallahi ban kenan ba. To nan sai ya gama suratul baqara kaf. Idan ya gama suratul baqara, kaga wannan na suratul baqara, in ya ruku'u sai ya dinga tasbihi adadin mintocin da ya ana a ruku'u kawai. Kaga mai mara ma mai ciwon kai, shi ma wannan nafila shi ma ta fi ƙarfin sa. In ya dogon ruku'u sai ya yi ta tasbihi, ya yi ta tasbihi kwatankwaci ko kusa kirin da sai wanda ya na share suratul baqara hizifi 5 ɗin nan da kake kalla a ruku'u fa, a ruku'u fa. To da ya ruku'u kuma ya aka yi da suratul baqara, sai sami Allahu liman hamidahu, to nan kuma sai ya karanci sura Ali Imran kaf. Kaga eh ai ba a tafi ba sujada tukun, ai da saura. Wa ya ce ka wuce? Sai ka kawo ta, sai ka surata Ali Imran. An gane yayi. To sannan daga nan sai ya sake ruku'u. Idan ya sake ruku'u sai ya yi tasbihi kwatankwacin surata Ali Imran. An gane yayi, an gane yayi. To sannan in ya sami Allahu liman hamidahu sai ya zo ya sujada. An samu raka ɗaya. Ai a ƙwarai da gaske an samu raka ɗaya. Eh, a yi ruku'u biyu ake mata. Idan ya zo ya sujada ta farko, to sujada zai yi ta normal. Wasu malaman ma suka ce a'a, ai a sujadan ma sai a cikin sujada sai ya yi tasbihi kwatankwacin suratu Ali Imrana. In ya ɗago ya zauna, to sai ya koma sujada ta biyu, ya sake tasbihi kwatankwacin abin da yi. Kaga ya ruku'u biyu sujada biyu. Eh, ruku'u biyu sujada biyu. To sannan ya miƙe, kaga raka'a ta biyu nan kuma idan ya karanci Fatiha kamar nan, sai ya shiga cikin suratul Nisa'i duka. Duk suratul Nisa'i zai share. Wani zai ce sauka za a yi, a'a, ka dai biyo mu a hankali, za ka ji yadda aka yi, ai neman hasken rana ake. Saboda haka sai ya share suratu Ali Imrana kaf. To nan ma in yi ruku'u, tasbihi kwatankwacin suratu Ali Imrana a tasbihi a cikin ruku'u. Eh, suratul Nisa'i afwan, sai ya yi tasbihi kwatankwacin suratul Nisa'i. Ai a raka'a ta biyu muke. To daga nan in ya sami Allahu liman hamidahu kuma sai ya buɗe da suratul Ma'ida, ita ma sai ya share ta. Suratul Ma'ida dai sai ya share ta kabaɓe. To in yi ruku'u, to nan ma sai ya tasbihi kwatankwacin suratul Ma'ida. An gane yayi. To idan ya sami Allahu liman hamidahu sai ya zo ya sujadinsa guda biyu, ta farko tasbihin ciki ko addu'a ciki, tunda a cikin sujada addu'a ake. Ta addu'a cikin sujadar kwatankwacin suratul Ma'ida sujada farko, to ta bi ma sai tasbihin kwatankwacin, sai ya addu'a kwatankwacin suratul Ma'ida. To abin da zai yi kenan. Tare ku da cewa daman ita sallah Ai gangara ce, tsayuwar farkon wadda za ka yi ta suratul baqara tafi tsawo, tafi tsawo, haka ake gangarowa. To nan sai idan ya gama sai ya tahiya, sai ya tahiya, sai assalamu alaikum, Allah ya kawo hasken rana. Ba a yin huɗu ba daga nan, ba a huɗu ba ko a farko kafin a yi ko bayan an gama ba a huɗu ba, amma malam zai iya yin wa'azi da abubuwa ayoyi masu jawo hankali. To wannan ita ce sallar da baka taɓa jin irin ta ba in dai ba makaranta daman kake zuwa ba. To wannan ita ce sallar neman hasken rana. Ana rubuta ta da khusuf da kha'un, ko ku ana rubuta ta da kafun. Akwai kusuf mai kafun, akwai kusuf mai kha'un. An ce khusuf a wani kauli sallan neman hasken wata ake nufi, kusuf mai kafun sallan neman hasken rana ake nufi, ko kuma dukkan su a iya baiwa kowanne. Za mu samu wannan. Wannan ɗan sharar fage ne muku, ina fata wala Allah wannan ɗan hasken da muka bayar zai zama ma kaman sauƙin darasin ne, kamar yadda ake.
Na'am ya ce. Ya ce ita wannan sallar shin yin ta idan za a yi ta dole sai an biyo ta wannan siga koko za a
A'a, idan aka buga aka rasa liman a gari hafizi ko hafizan suka ce suna da uzuri, sai ka tsaya kai kulhuwallahu kaman ko da so kake an zo ka ma to.
Yawwa.
Ai to a sallar farilla ma ba a ce, a sallar farilla ma ba a ce ma dole ga surar da zaka yi ba in bayan Fatiha, ballantana nafila. Ai idan ka buga daman dai yadda aka fi so ne, idan ta bata yiwu ba sai ka tsaya ko sun manazar sun manazar sun manazar, ka yi ta minti 40 misali sun manazar, kaga dai an buɗe ta ai wataƙila za ta yi adadin can, eh, ko su kulhu wallahu ko su falaki ko su nasi ko su ina ɗaya na kalkausar ko su wal asar ko irin su alamtara kaifa, a dai daɗe a tsayan. Eh, idan mutum ya auna sai ga misali in bai haddace ba kuma gashi ana so a sallah kuma a fili ba za a yi ba a raɗa ba, nan keke da keke ne. Ka san in a raɗa za a yi, ai kaga wani ma ko da ba kulhu wallahu ba sai Allahu akbar sai gum yayi shiru sai ya kinta shi kamar a zuciyarsa ina ban iya ba, ban iya ba, ban iya ba, ban iya ba, ban iya ba. To saboda haka bakara ma da ya tara. To saboda haka yan uwa sai a buɗe kunne a ji kuma yadda malam zai ja baki ma ji abin da za a yi. Na'am.
Babun fi salatil khusufi.
Wannan babi ne na salatul khusufi, sallar kisifewar rana.
Wa salatul khusufi sunnatun wajibatun.
Sallar kisifewar rana sunna ce wajibi.
Idza khusifati shamsu.
Idan an ɗauke hasken rana, ta gama bani lil majhuli ne. Idan an ɗauke hasken rana, wa ya ɗauke? Allahu dai. Eh, Allah shi ke ɗauke hasken rana.
Kharaja al-imamu ila al-masjid.
To lalle liman sai ya fita zuwa masallaci, dan ba filin idi za a je ba. Kaga nan masjidi ya ce, ba musalla ba. Kaga a nan a sabanin sallar idi wanda a fili aka fi so a yi. Eh, a fili aka fi so a yi.
Faftataha salata.
Da ya zo sai ya buɗe sallah.
Bin nas.
Da mutane.
Bi ghairi adhani.
Eh, ba tare da kiran sallah ba.
Wala iqamatin.
Eh, kai ka gani ma an samu sauƙi. Ya ce a sirrance ma za a yi karatun, to shi kenan ma. Wallahi mala, Allah ya sa a ɗauka ɗaya ne. Wahami ya ɗauke a shi kenan ma. Yi da wanda ya haddace da wanda bai haddace ba. A ce me ya karanta je bakara. Wataƙila ɗan wani ɓangare ya karanta a ciki ko? To a sirrance zai karanta. Kaga alhamdulillah. Kaga an samu sauƙi. Tun bai da na ga ya ce faftaha qira'ata bi fatihatil kitabi thumma qara'a qira'atan tawilatan sirran. Alhamdulillah. An samu sauƙi. A sirrance zai yi. Ta kowa ma sai ya shigo kenan. Sai dai tsakaninsa da Allah. Eh, ya ce li annahu sallallahu alaihi wasallama qara'a kadhalika. Annabi ya yi karatu kaman haka. Eh, an gane ai.
Yace wa hadduha, adadin tsawon, an takuna bi nahwi suratul baqarati, kamar yadda wannan mun riga mun yi bayani. Mu je karatu. Sai ya buɗe sallah.
Bi ghairi adhanin wala iqamati.
Ba fa a kiran sallah mala, kamar dai filin idi ne, ba a kiran sallah, ba a iqama, kuma ba a yin nafila kafin liman ya zo. Nan gurin ma ya fi ba da mutane. Ga mutum ya zo filin idi, ya yi ado, ya yi komai, ga kaya, sai shimfiɗa dadduma, ko kuma sai ya fara nafila. A haf wannan a koma makaranta, ai ba a nafila a filin idi, ita ma nafila ce. Eh, nafila ce. Na'am.
ثم قرأ قراءة طويلة سرا.
Sai karatu dogo a sirrance.
بنحو سورة البقرة.
Misalin adadin suratul baqara na hau ya ce. Aga ashe kenan ko da ba baqara din ba.
نعم.
Eh.
ثم يركع ركوعا طويلا.
Sai ya ruku'u tsawo.
نحو ذلك.
Kwatankwacin adadin suratul baqara.
ثم يرفع رأسه.
Sannan sai ya sami Allahu liman hamidahu, ya daga kansa.
يقول سمع الله لمن حمده.
Ya ce sami Allahu liman hamidahu, ma musu ce rabbana wa lakal hamdu.
ثم يقرأ دون قراءته الأولى.
Sannan sai ya karatu karatun da bai kai tsawon farko ba. Ita sallah idan kana so ka je gurin fiqh, duk sallah ana so ta zama haka gaba ɗayanta, da karatunta da sura, raka'a farko ta zama haka. Sai ka auna, na fata ana gani, ta zama doguwa kaman idan wato ammula shine kan nan, kan ɗan yatsan nan shine ammulatun, nan shine anmulatun da larabci. To idan anmula kan ɗan yatsa, tsawon kajera kajera kajera, in zai baka ɗan yatsa 30 tsawonsa, to in ka zo raka'a ta biyu so ake ta kai kaman 20 haka ko 25. Kaga raka'a farko ta fi tsawo. Sallah fa haka ake yin ta in dai kana so ka samu ladan sallah da karatun fatiha da kai da surar da ka karanta da tasbihin, raka'a farko ta zama a haka kai yota. An gane ai? In asuba ce ka gama tahiya zaka yi. An gane ai? Sallama zaka yi. Idan azahar ce, to ita kuma sai ka zo da karatunka na fatiha na cikinta da tasbihin da din zaka yi a ciki, kar ta ƙarasa wannan. An gane ai? Haka raka a ƙarshe ita ma da karatunka na fatiha da duk tasbihi na cikin ruku'u da sauransu, kar ta kai haka. Kaga gangara ake wa sallah, gangara ake wa sallah ta faƙi haifa. To amma a inda ake samun bambanci wajen karatun tahiyya, ya zama gajeriyar tahiyya kai a ta farko, amma a ta biyu sai kai dogo tahiyya. To nan kuma an ba da kai. In ka ce nan dan ai ka da ƙarfinka ne, gara a more ka tun farko, ka fara gajiya dan rage ma, ka fara gajiya a rage ma a raga ta uku, ka fara to tahiya fa gajeriya za ka yi a nan, amma a ta ƙarshe doguwa za ka yi. To ita ma wannan sallar da muka siffanta haka, irin wannan awan za ka yi, ko da ba suratul baqara din ba, idan ma qul huwallahu za ka karanta a tsayuwar farko, misali ka karanci qul huwallahu 300 misali. An gane yayi? A ruku'u na biyu, tunda ba sujada za ka zo kai ba, sai karanci qul huwallahu kaman 250. An gane yayi? A raka in ka je ka yi sujadu ka dago, daman dai ka san abin da za ka yi na addu'a a cikin sujadodinka. To kaga a raka'a ta uku, kaga sai karanci kaman qul huwallahu 200, ka kayo ƙasa. An gane yayi? Shi ma tasbihin da za ka yi na ruku'u da addu'a da za ka ta sujada kwatan kwacin kusa da haka. A ruku'u na biyu, na uku, na huɗu na ƙarshe kenan a cikin tsayawa ta biyu, tunda can ka karanta 300, can 250, nan 200, to ta ƙarshe nawa ya kamata ya karanta? Sai karanci 150 ko? Haka ne ko? Sai karanci 150. Farko 300, Ta biyu 250, ta uku 200, ta huɗu 150. To haka ake gangara a sallah. To ita ma wannan irin haka za ka yi. Na'am.
ثم يسجد سجدتين.
Sai sujada sujadu biyu.
تامتين.
Cikakku guda biyu kuma a ciki da addu'a doguwa.
ثم يقوم.
Sannan ya miƙe.
فيقرأ دون قراءته التي تلي ذلك.
Sai ya karanci surar da ba ta kai tsawon waccan ba.
ثم يركع نحو قراءته.
Sai ya ruku'u adadin kwatankwacin tsawon karatunsa. Sai dai kawai faɗakarwa a nan, in mahaddaci ne ɗin, to ya kiyaye ƙur'ani tartili ya biyo shi daga sama. Kada ya akasi. Kada ya akasi. Me akasi? Misali, ya karanto in daga kamar yusabbihu lillahi a raka'a farko ya zo hannasi, amma a karatu na gaba raka'a ruku'u na biyu kuma ya karanto daga hamin ma kalakana ko daga irin su laqad radiyallahu, kaga yayi akasi. An gane ai ko? Ko ba gane ba? Yawa.
ثم يرفع كما ذكرنا.
Sai ya daga kamar yadda muka ambata.
ثم يقرأ دون قراءته هذه.
Sannan sai ya karanci ƙasa da karatunsa a tsawo da kuma tsarin ƙur'anin.
ثم يركع نحو ذلك.
Sannan sai ya ruku'u misalin haka.
ثم يرفع رأسه.
Sannan ya ɗaga kansa.
كما ذكرنا.
Kamar yadda muka ambata tukani ma kamar yadda na gaya muku. Ai ni ne ma zan ce kama zakarna ɗin ko? Kamar yadda muka faɗa, kamar yadda na faɗa muku.
ثم يسجد كما ذكرنا.
Sannan sai ya sujada kamar yadda muka ambata. Kaga a nan kama zakarna, kama zakarna kurum. Kamar yadda muka ambata, kamar yadda muka ambata.
ثم يتشهد.
Sannan sai ya tahiya. Sai ya tahiya, ba tahiya ba, tahiya.
ويسلم.
Sai ya tahiya.
ويسلم.
Sai ya sallama.
ولمن شاء أن يصلي في بيته مثل ذلك.
To duk wannan sai an zo masallaci za a yi, wanda ya ga dama ba zai zo masallacin bai to irin haka a gida. An ba shi dama.
أن يفعل ذلك في صلاة خسوف القمر.
Ya aikata haka, amma idan sai ya zama kamar sallar asham da aka ce yin ta a gida ta fi falala. Mai shimawi ya ce in lam tu'addil lil masajid. To ita ma irin wannan sallah ta roƙon hasken rana kaya a gida ta halatta in ba wani mutum ne kai mashahuri wanda ake ganin sa malami fitacce abun koyi, in bai zo ba za a ce kai Allah ai ba abun wani abu ba ne, tun daga su malam wani ma bai zo ba ta yi wani abu ba ne. To in ka zama irin wannan kuduwa abun kallo, to ka daure ka je a yi da kai. Na'am.
أن يفعل وليس في صلاة خسوف القمر جماعة.
Wannan mun gama da sallar hasken rana, an gane yayi neman hasken rana mun gama cewa za ka iya yi a gida kai kaɗai. To sai kuma wacce? Sai khusuf na wata. Kaga nan can ya ce khusuf da khusuf duk kawun ya kawo daga ranar har wata. Kaga duk adafi ne mutaradifai. To sallar neman hasken wata fa, ai wata yana rashin lafiya amma bi ganin wannan. To shi ita sallar neman hasken wata ba a jam'i, kowa ya shi kaɗai a gida. Raka bi sallama ba ta da wata ka'ida, wannan ba wannan tafsiri. Kullun na fulfuli za a yi ta yi. Iyakaci dai daga lokacin da yake rashin lafiyar zuwa fuduwa alfijir, in alfijir yake to ko ya warke ko bai warke ba a tashi haka. Kafin ya fito ya warke, kafin gobe ya fito ai ta sake shi. Eh, Allah ya ji kan wani bawan Allah. Ka san al'adun Hausa wani lokaci akar makolla wani abin zai zo da sigar ibada, amma ibadar ta ra'ayi ce, ta jahiliya ce. Idan wata yana lafiya, rashin lafiya, su a al'adar Bahaushe kiɗa ake, ba maganar tasbihi, ba maganar sallah, ba maganar zikiri, kiɗa kawai ake. Sai a da kayan kiɗa, ƙorai ne, gunguna ne, ai ta kiɗa. Sakashi sakashi, wai rana ta kama shi. Yanzu kai in banda Allah yana da haƙuri, Ku da aka ce ku yi sallah, an sa rana ta kama wata ya biyo ta cikin ta, kuma ka zo kai wa Allah kiɗa, to ai ka da zuga shi. Amma kuma saboda Allah karimi ne, da an yi kiɗan kuma watan zai warke. To ba kiɗa ake ba, sai ɗaya shari'a saɓanin hankali da musulunci ya ɗanyi ƙarfi, sai kuma ya ce to maimakon kiɗan a yi zikiri. Shi ma ba zikirin ake ba. Wanda ya ce a'a, ba yau a'a, ba zikiri ake ba, shari'a ta ce ka je kai tana fula a gida, raka abi sallama, raka abi sallama, kuma ba a jami'i. Amma yanzu wani lokaci in dai ka ji zakirai sun yawa da daddare, ka rasa dalili, kana kwance ka ji ana bi kwararo la ilaha illa, to fa an shigo gonan mu ta zakirai, sha maka Allah za ka samu wata ne ba lafiya, kowa ya koma zakiru kafin ya sake rashin lafiyar. Amma daga nan shikenan. To gaskiya ba zikiri ake ba, salloli ake yi, raka'a bi sallama, raka'a bi sallama, babu jam'i, kowa ya tasa. Gashi nan a karatu. Na'am, zikirin kurin ake. Eh, sai a shigo gonar zakirai, ina ma za su dore ma a haka a zikirin. Eh, tunda kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya zikura Allah fi jami'i ahayanihi, sunnar annabi zikiri a kowane lokaci. Na'am.
وليس في صلاة خسوف القمر جماعة.
A sallar neman hasken wata ba a jam'i.
وليصلي الناس عند ذلك أفذاذا.
Kowa zi afazazan, ai fazzu fazzu kenan, kowa fazzan ɗinsa, hali kauni fazzan shine afazazan, ɗaiɗaiku za a yi, kowa ya sallarsa ɗaiɗaiku.
والقراءة فيها جهرا.
An gane yayi karatu a cikin salatul kamari a fili ake yi.
كسائر
Wato akwai wata ka'ida da muke so a riƙe ‘yan uwa, inda mun ga akwai yara a gurin masu ƙananan shekaru. Akwai wata fomula ta sallar nafila. Duk sallar dare, duk sallar da aka ce da daddare ake yin ta nafila, so samu ne kai karatunta a fili. Duk sallar dare ka riƙe wannan formula, a fili aka so kai karatunta. Duk sallar rana, duk sallar rana ta nafila a sirrance ake so kai karatunta. Wannan hikima ce ta shari'a. Wani zai ce, eh, haka abin yake, ai kaga azhar ma a raɗa ake, la'asar ma a raɗa ake yi, amma rana tana faɗuwa dare yayi sai a fili. To shin Allah ya fi ji da rana ne? Allah ba ya ji da daddare ne? Shari'a ce. To amma saboda a ɗan juya ka, na ce to amma in juma'a ce a yi a fili.
Ga wancan tunanin ya kau.
Kaga wancan tunanin ya kau, in juma'a ce a yi a fili, in idi ne a yi a fili, kaga da rana ne. An gane ko? An gane? Sai wani ce to da daddaren ba aka ce to kaga in rana ta faɗi raka'a biyu ka yi a fili, saboda a rikita ma tunanin ka sai dai taslimi. Amma raka'a ƙarshe ta magariba kuma to daren bai rada yi ba ma nan? Daren bai rada yi ba? To ka yi a raka ɗayan ƙarshe. Sai ce to har yanzu ban gane wacce, to ai ba so ake dole sai ka gane ba, yadda kawai ake so. To isha ma raka'a biyun farko ka yi a fili. Raka ƙarshe fa, raka biyu ƙarshe ka yi a raɗe. Ina ne ya fi ji, ina ne ba ji, duk ji yake. Amma idan na filfilin, in a na filfili kam na dare a fili aka fi son yin su, na rana a raɗa aka fi so. In an samu akasi ba za a yi kabali ko ba ba, saboda na filfili ne. Je.
كسائر ركوع النوافل.
Kaman sauran rakawo'in na filfili.
وليس في إثر صلاة خسوف الشمس خطبة.
A iya karantawa a ce isiru ko akharu, ko ihuru ko akharu, a nan isiri ya ce ba a gurbin idar da sallar neman hasken rana ba a yin huɗu ba murattabatun, wata jerarriya tsararriya ba a yin Huɗu ba.
Wala ba'sa an ya'iza an-nasa.
Amma ba laifi ba ne shi limamin ya ɗauki ƙa'idar Ƙur'ani cewa duk abin da ai samu mutane na rashin jin daɗi, wata musiba, to daga laifukansu ne. Haka Allah ya ce, duk wata musiba ko tashi hankali da suka samu mutane, su zargi kansu su ne, to sai wa'azi akan wannan. In ya ga zinace zinace ne suka yi yawa a zamanin, ya magana akan haka. In sata ce, ya magana akan haka. In luwaɗi ne, ya magana akan haka. In tauye kwano mudu ne, ya magana akan haka. In dabanci ne ya yawa, ya magana akan haka. In ƙarya ce, ya magana akan haka. Duk wani abu dai wanda mutane suka fi yi na ɓarna, to malam ya kalla abin sai ya musu wa'azi akai, amma ba huɗu waye ba, wa'azi ne.
Wa yudhakkirahum.
Ya zaburar da su, ya tunatar da su. Shikenan, alhamdulillah. Kusan duk abin da aka yi sharhi ɗin a ciki mun tattaro shi gwargwadon abin da ya samu. Abu gwargwadon abin da ya samu, don ya ce a nan ai bi haisu ya jalisu fi awwaliha, baya yin huɗu ba a lokacin da ya zo a farko ko a ta tsakiya ɗin, la'anna jama'atan min sahaba, domin dai aikin nan annabi ake kwaikwaya, su kuma sahabban annabi su suka ga annabi. To tawagar sahabban annabi naqalu, sun kira to sifata salatul kusufi, siffar sallar kisfewar rana ɗin nan. Walam yadhkur ahadun minhum, babu wani ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah da ya ambata cewa annahu sallallahu alaihi wasallama khadaba fiha, cewa manzon Allah yayi huɗuba a ciki. Wa ma ruwiya, abin da aka rawaita, hadisi ɗin nan da aka rawaita an Aisha radiyallahu anha, daga sai da Aisha, annabi sallallahu alaihi wasallama salla salatul kusufi, yayi sallar kisfewar rana, sun man sarafa, sai ya juya, fakadaban nasa, ya juyo yewa mutane huɗu ba, fahamidallah azza wa jalla, ya gode wa Allah mabuwai ɗaukaka, wa sana alaihi, ya yabo ga Allah. An gane ai. Fa ma'anahu, ma'anar haka, annahu ata bi kalamin manzumin, ba wai huɗu ba wanda ake tsarawa din ya zo da kalmomi ne ababan tsari, mustamilin alhamdulillah, ya dai gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, wa salatu ala rasulullah, yayi salati ga karan kansa annabi kenan, wa mau'izatun, kuma yayi wa'azi, ala tariqi ma yu'ta bihi fil khutba, a bisa kaman tsarin yanda ake zuwa da shi huɗuba. To wannan hadisi ne da aka rawaita daga sayyida Aisha. Wa zahiru qawlihi wala ba'sa an ya idan nasa, shi malam da zahirin maganarsa da ya ce ba laifi malam yau mutane wa'azi, shi wanda ya sallah din, bima ya ati min al masaibi, ta idan ya lura me ya jawo waɗannan musibobi, kamar yadda muka yi magana. An gane ayi. Can da hadisin sai da Aisha ta ce annabi yayi wa mutane huɗu ba, malamai suka ce a ba huɗu ba ce irin wanda ake tsarawa ba. Wallahu alam. Fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzon Allah da hidima gare shi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah.